بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shirin da muke tattauna akan yadda ya kamata musulmi ya tarbiyyantar da 'ya'yan shi da matakan da ya bi da ya kamata ya bi domin ya ainihin tarbiyyantar da su tarbiyya ta addinin musulunci. A cikin wannan shirin ma tattauna da babban malamin, wato Sheikh Amin Ibrahim Daurawa daga tarayyar Najeriya, malami ko masani akan harkar zamantakewa da kuma tarbiyya. Malama, sake maka maraba a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, idan masu kallo suna bibiyan wannan shiri, a majalisin da ya gabata mun ɗauko bayani tiryan-tiryan akan yadda ya kamata a yi lokacin da za a yi aure da kuma an yi aure da kuma addu'o'i, ka bayyana addu'o'in da ya kamata mutum ya yi. Daga nan lokaci ya mana halinsa. Daga yau malam, insha Allah a yau za mu so mu ɗaura daga abubuwan da shafi addu'o'i, ko kuma a ce bayan an gama addu'o'i Allah ya sa an samu ƙaruwa, so ya kamata a bi, wasu matakai ya kamata a bi domin a samar da 'ya na gari.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda bayani ya gabata cewa ‘ya'ya ni'ima ne ko nikima.
Na'am.
Idan mutum ya samu ‘ya'ya ya musu kyakkyawar tarbiyya, za su amfane shi a duniya, za su amfane shi a lahira.
Na'am.
Idan mutum kuma ya samu ‘ya'ya ya yi sakaci wajen yi musu tarbiyya, za su cuce shi a duniya kuma za su cuce shi a lahira.
Subhanallah.
Kuma ɗa da wanda ya mutu da wanda ya rayu, dukansu suna wa mutum amfani, ko da ku jarirai ne.
Na'am. Na'am. Kyau.
Domin ya tabbata a hadisi cewa duk 'ya'yan da suka rasu 'ya'yan musulmi suna ƙanana, duk za a tattara su a cikin kafala, kulawa kenan ta Annabi Ibrahim.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ranar kiyama za a mai da su ga iyayensu.
Allah.
Wani ma aikinsa bai kai shi ya shiga aljanna kai tsaye ba, zai ci albarkacin waɗannan 'ya'ya.
Eh. Masha Allah.
Allah ya ce a shigar da shi aljanna.
Kyau.
Wasu kuma zai zama ƙananan yaran za su zo su riƙe mahaifinsu, suna ga baba ga baba, sai Allah ta'ala ce a yi masa rahama.
Allahu akbar. Na'am.
Kai ko mace mutuwa ta yi a wajen haihuwa ta yi shahada.
Eh. Masha Allah.
Sannan kuma idan ta mutu da ɗa a cikinta, wanda ke nuna ba a riga an yanke mata cibi ba, da cibiyarsa da cibiyarta a haɗe suke.
Eh. Na'am.
To Allah ta'ala zai ce ka a raba wannan cibiyar. Ta ci albarkacin wannan ɗin. Mutuƙa ba dama shirka ta mutu da shi, tun wannan muttafaqun alaihi ne, ba a shiga aljannan an yi shirka, to za a yafe mata sakamakon wannan ɗa da ya mutu a cikinta a wuce da ita aljanna.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
To kaga ashe ɗa babban alkhairi ne.
Na'am.
To shi yasa ake son tun daga kaga mun yi addu'o'in da ya kamata a yi ma tun a lokacin aure, da wanda ya kamata a yi a lokacin jima'i, da wanda za a yi an samu ciki, rabbi habli minas salihin, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a,
Na'am. Eh. Na'am. طيبة. نعم. نعم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين.
hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama.
نعم. نعم.
Duka waɗannan addu'o'i ne da Alƙur'ani ya kawo daga annabawa suna yi da mutanen kirki domin samun ɗa na gari.
نعم. نعم.
Rabbi habli minas salihin, Allah ka bani wato ɗa amma ka bani na ƙwarai.
نعم. نعم.
Saboda in ka samu ɗa na ƙwarai to ka samu babban alheri.
إيه.
Kuma Allah ta'ala ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid duniya, da ‘ya'ya da dukiya ƙawan duniya ne.
حياة الدنيا. نعم. نعم. Gaskiya.
Kuma yake cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitina, da ‘ya'yanku da kuma dukiyarku jarabawa ce.
أولادكم فتنة. نعم.
Ka gani?
نعم.
Allah ta'ala ce an kana zamalin wa banin,
بل نعم.
wato dan yana da ‘ya'ya yana da kuɗi, ashe abin da ake takama da shi a duniya ‘ya'ya da kuɗi.
سبحان الله.
An kana za malin wa banin wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa.
نعم. نعم. بالتي تقربكم عندنا زلفى.
Wani ke cewa zarni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda.
موجودة وبنين شهودا. نعم.
Kaga duk magana ‘ya'ya ne da kuɗi, saboda wani za a bashi ‘ya'ya a bashi kuɗi, kuɗin su zama na ƙwarai, ‘ya'yan su zama na ƙwarai.
إيه. An haɗa mishi biyu. Eh. Allahu akbar.
Wani za a bashi ‘ya'ya a bashi kuɗi, ‘ya'yan ba na ƙwarai ba, kuɗin ba na ƙwarai ba.
Na'am. Subhanallah.
Wani za a bashi ‘ya'ya a bashi kuɗi, ‘ya'yan na ƙwarai, ‘ya'yan ba na, kuɗin ba na ƙwarai ba.
Eh. Kuɗin ba na subhanallah, subhanallah.
Wani za a bashi ‘ya'ya a bashi kuɗi, wato kuɗin na ƙwarai amma ko bai samu ‘ya'ya, ya samu kuɗinsa na halal amma bai samu ‘ya'ya kuma masu tarbiyya ba.
Subhanallah. La ilaha illallah.
To shi kansa ashe bawa mutum kuɗi da ‘ya'yan shi kansa ya kasu huɗu kenan.
Eh.
A baka ‘ya'ya a baka kuɗi, to a baka Ni'mal malu salih lirajul salih.
Ƙwarai da gaske. Eh. Salih. Na'am.
A baka waladun salih, a baka malun salih.
Na'am.
Kaga shine babban alherin jin daɗin duniya.
Gaskiya. Na'am.
Kana da kuɗinka na ƙwarai, kana da 'ya'yanka na ƙwarai.
Gaskiya ne.
To wani kuma sai ya zama an ba shi kuɗin da 'ya'yan, amma 'ya'yan ne na ƙwarai, amma kuma kuɗin ba na ƙwarai ba ne.
Kuɗin ba na ƙwarai ba. Subhanallah.
Wani kuma sai a bashi 'ya'ya, bashi kuɗi, amma kuɗin ne, wato 'ya'yan kuɗin ne na 'ya'yan ne na ƙwarai, amma kuɗin ba na ƙwarai ba, ko 'ya'yan ne na ƙwarai, kuɗin ba na ƙwarai ba.
Kuɗin ba na ƙwarai. Na'am.
Wani kuma 'ya'yan ba na ƙwarai ba, kuɗin ba na ƙwarai ba.
Gaskiya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To wannan huɗu kenan. To akwai kuma wanda 'ya'ya kawai aka bashi, ba a bashi kuɗi ba.
Eh. Ba shi kuɗin.
Sannan 'ya'yan su ma su iya zama na ƙwarai ko ba na ƙwarai ba.
Subhanallah.
Sannan su ma 'ya'yan ana iya jarabtar su iyayen su zama na ƙwarai ko ba na ƙwarai ba.
Na'am.
Kenan 'ya'ya da iyaye ana iya samun uba na ƙwarai, ɗa na ƙwarai, ko ɗa na ƙwarai, ko su zama dukkansu na ƙwarai da ɗan da uban, ko su zama dukkansu ba na ƙwarai ba da ɗan da uban, ko ɗaya zama na ƙwarai, uban na ƙwarai, ɗan ba na ƙwarai ba.
Na ƙwarai, eh. Kuɗi. Subhanallah. Ɗan ba na ƙwarai ba. Da.
Kamar misali, ai za ka iya ba da duk waɗannan misalan a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
In ka ɗauki Annabi Nuhu alaihi salam, ai cewa ya bunayya.
Ƙwarai da gaske.
In ka ɗauki Annabi Ibrahim, cewa ya abati.
Ƙwarai da gaske.
Wannan uban ne yake ma ɗan wa'azi, wancan ɗan ne yake uban wa'azi.
Eh, na kuma ɗin ne.
Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka.
Subhanallah. Ma la yubsir wala yughni anka shay'a. Na'am.
Kaga so huɗu ya kira shi.
Ƙwarai da gaske.
Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a.
La yughni anka shay'a.
Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya.
La من العلم ما لم يأتك. أهلك صراطا سويا. نعم.
Ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani asiya.
لا تعبد الشيطان. قال الرحمن عصيا.
Ya abati inni akhafu an yamassaka azabu min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya.
إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. نعم.
Kaga waɗannan ɗa ne yake wa babansa wa'azi. Can kuma Annabi Nuhu uban ne yake wa ɗansa wa'azi. Ya bunayya, ya bunayyir kan ma'ana wala takun ma'al kafiri.
ولا تكون مع الكافرين.
Qala sa'awi ila jabalin.
إلى جبل يعصمني من وليس.
Kaga bai ji wa'azin ba. Ya kai ɗana, irkan ma'ana, zo ka hau wannan abun hawan tare da mu, wala takun ma'al kafiri.
نعم.
Saboda in ya ƙi bin dokar uban ta ƙin fita daga cikin kafirai ya dawo cikin musulmi, cikin masu imani, shi yasa ya ce wala takun ma'al kafiri.
Zai halaka. Gaskiya ne.
Qala sa'awi ila jabalin ya asimini min alma.
Ya asimuni min al-ma.
Kaga tattauna ta buɗe.
Ƙwarai.
Qala la asima li min amrillahi illa man rahim.
Lamar rahim.
Yace uban zan hau dutse, dutse zai kare ni. Kaga bai imani jirgin ruwan baban zai tseratar da shi ba.
Subhanallah.
Shi yasa kaga ake cewa as-sunna safinatu nuh, man rakiba hana jawa man takhallafa anha garik.
Ƙwarai da gaske. Naja. Na'am.
Wato sunna shine jirgin Annabi Nuhu, wanda duk ya hau ya tsira, wanda yake hawa to ya nutse.
Ƙwarai. Ya tsira. Na'am. Subhanallah.
Yadda shi ma dan Annabi Nuhu ya nutse, to kaga shi ma wato abin nan zai iya nutsewa.
Eh. Wanda ya bi sunna ba zai nutse, gaskiya ne.
To sai suka tattauna, ya bunayir kan ma'ana wala takun ma'al kafir. Qala sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma.
Na'am.
Sai uba ya ce la asima lahu min amri llahi wa hala bainahum al mawju fa kana min al mughraqin.
Subhanallah. Fa kana min al-mughraqin. Subhanallah.
Shikenan aka halaka shi.
Na'am.
To Annabi Nuhu ya ji Allah ya ce zan tseratar da kai da iyalanka, sai ya ce rabbi inna bani min ahli.
Eh.
Ai wannan ɗa da ya halaka yana cikin iyalaina.
Eh. Wa inna wa'adaka al-haqq.
Wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu laysa min ahlik, laysa min ahlika, innahu amalun ghairu salih ko amala ghairu salih, bai aiki mai kyau ba, ko kuma innahu amalun ghairu salih.
Innahu laysa min ahlik. Sahih. Na'am. غير صالح. نعم. نعم.
Kenan kaga amalun salih, waladun salih wa amalun salih.
صحيح.
So da aka halakar da wannan. Shi ma kuma amsar da baban Annabi Ibrahim ya bashi, sai ce la illam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya.
أرجو.
Qala salamun alayka sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya.
نعم.
Kaga a can baban Annabi Nuhu, baban Annabi Ibrahim bai karɓi wa'azi daga ɗansa Annabi Ibrahim ba.
إيه. نعم.
Can kuma Annabi Nuhu shine mai wa'azin, ɗansa bai karɓi wa'azi daga babansa ba.
إيه. نعم.
To kaga ashe kenan duk ana iya samun wannan. Da haka shi sa ake roƙon rabbi habli minas salihin.
نعم.
Tunda shi ya ga jaraba da aka yi masa an bashi uba ba na ƙwarai ba, sai ce to Allah in ka tashi bani ɗa, ka bani na ƙwarai.
إيه. إيه كمان gaskiya ne.
Sai kuma Allah ya amsa addu'ar Annabi Ibrahim ya bashi ɗa na ƙwarai.
Allah.
Dan ma a ƙara tabbatar mana cewa addu'arsa ta amsu, sai mafarki aka ce iyan kaɗan. Ya zo ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara.
إني أذبح فانظر ماذا ترى.
Ya kai ɗana, na ganna a mafarki ina yanka ka, ya za a yi? Ma za tara? Ƙala ya abati fa'al ma tu'mar.
ما تؤمر.
Baba yi abin da aka saka.
الله.
To yanzu kai in ba ɗa kake da shi mai biyayya ba, wato ba na ƙwarai ba ne a ce za a yanka shi kuma ya ce ya yarda a yanka shi.
Gaskiya. Eh. Ya ce kuma ka yi abu na gida.
Kaga an jarabci uban, an jarabci ɗan.
Gaskiya ka an jarabci ɗan. Sahih.
Shi uba Mai ɗa ɗaya an ce yanka shi, shi kuma ɗa ya yadda a yanka shi, kowa an jarabce shi.
La ilaha illallah. Sahih.
Shi yasa ya ce alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari isma'ila wa ishaq.
Wa Ishaq.
Sai da ya tsufa sai Allah ya bashi 'ya'ya biyu, Ibrahima wa Ishaq. Sai kuma Allah saboda biyayyar da yawa Allah da addu'an da ya tayi da roƙo da ya tayi, sai Allah ya amsa masa wannan roƙo, sai ya sa duk wani annabi da ya zo daga bayansa daga zuriyar 'ya'yan nan biyu ya fito, ko daga zuriyar Ishaqa ko daga zuriyar Isma'il.
Eh. Allah akbar. Allah. Ismail. Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito daga zuriyar Annabi Isma'il.
Sallallahu alaihi wasallam. Ismail. Na'am.
Annabawa mafi yawansu sun fito daga cikin zuriyar Annabi Ishaq.
Ishaq.
Yace na gode wa Allah da ya bani waɗannan 'ya'ya guda biyu bayan na tsufa alal kibari.
Na'am.
Na tsufa amma Allah ya bani waɗannan 'ya'ya guda biyu.
Eh.
Inna rabbi lasami'ud du'a.
Na'am.
To in ka duba wasu abubuwa guda biyar da Annabi Ibrahim ya roƙa, shi zai nuna mana mahimmancin ka fara roƙon Allah tun matarka tana da ciki, haka Allah ya baka ɗa.
Na'am.
Kaga ya roƙi Allah yake cewa wa janubni wa baniya an na'budal asnam.
Anna Abdul Asnam. Na'am.
Wannan addu'a ce, Allah ka nisanta ni, ni da ‘ya'yana kada mu bauta wa gumaka.
Ƙwarai da gaske.
Kaga shirka kenan, ya roƙi Allah ya tsare shi da ‘ya'yansa kar su yi shirka.
Ƙwarai. Na'am.
Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a.
Wa min dhurriyyati. Na'am. Na'am.
Allah ka sanya ni mai tsaye da sallah da ni da zuriyata mu zama dukkan muna kula da sallah.
Na'am.
No, rabbi ja'al hazal balada aminan.
Amina.
Saboda in kana son ka samu sai ka yi wa garinka addu'a cewa Allah ya kawo zaman lafiya, domin in ba zaman lafiya kai kanka baka da lokacin da zaka ma ɗanka tarbiyya.
Ƙwarai da gaske. Tarbiyya. Na'am.
Kawai yadda za a samu zaman lafiya zai tarwatsa kan iyaye. Ka duba ƙasashen da ake yaƙi, inda ake zubar da jini, uba ya gudu yamma, uwa ta gudu gabas, ɗa ya gudu arewa, wannan ya gudu yamma, an tarwatse.
Subhanallah. Eh. Subhanallah. Subhanallah.
Ba maganan ma makaranta, ba maganan masallaci, ba maganan nutsuwa a zauna, ba maman nan, kowa ta kansa yake yi.
Gaskiya.
To kaga ashe roƙawa ƙasa zaman lafiya yana daga cikin abin da ya kamata iyaye su dinga yi wa 'ya'yansu, cewa in ka roƙa Allah ya baka ɗa amma ya baka mai tauhidi, Allah ya baka ɗa amma ya baka wanda zai kula da sallah.
Gaskiya.
Sannan kuma garin da yake ka roƙa Allah ya kawo zaman lafiya, sai ce kuma warzuq ahlahu min ath-thamarat. To kaga dama me ake buƙata? Idan ka samu zaman lafiya, ka samu abinci, ka samu ɗa mai tauhidi, ka samu ɗa mai kula da sallah, me ya rage?
Eh. Abin taci. Eh. Eh.
Sai rabbana ghafirli wal walidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab.
Walidai. Yau kuma hisab.
Sai kawai ka roki Allah ya maka gafara, ya iyayenka gafara da muminai a ranar tashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
To shi yasa kaga annaba suna ta wannan addu'a. In muka ɗauki Zakariya, kaga ya nemi ɗa kuma ya tashi ya ta sallah.
Na'am. Eh. Na'am.
Hunalika da'a Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba.
Na'am. Dhurriyatan tayyiba. Na'am.
Kaga a nan shi ma da ya ga abin da Allah ya wa Maryam, anna laki haza qala huwa min indillah.
Eh. Eh. Indillah. Na'am.
To tunda tana samun 'ya'yan itacen da ba a samun su a wannan lokaci, to wannan sai ya buɗe masa ƙofar raja'i.
Eh.
To in dai har Maryam tana nan za a same ta da 'ya'yan itace wanda ba a samun su a yankin ko ba a samun su a yanayin, to wanda ya iya kawo Maryam wannan zai iya baka ɗa a wannan yanayin na shekaru da tsufa.
Eh. Eh. Ba zai maɗa. Allah sarki, Allah sarki.
Haka hunalika da'a Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a.
Min ladunka dhurriyatan tayyiba.
Me biyo baya?
Na'am. Fanadatu al-mala'ika.
Fanadatu mala'ikatu
Na'am. Wa huwa qa'imun yusalli fil
wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka bi Yahya wa yubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya.
bi Yahya. Na'am.
Allah yana maka bishara da samun Yahya, ko yana maka bishara da samun ɗa sunansa Yahya.
Na'am. Na'am.
Wani gurin ma lam naj'al lahu min qablu samiya, ba a ma taɓa sa ɗa irin wannan ba.
Kullu samiya. Irin suna ba. Eh.
Sannan aka yi masa bishara wa barran bi walidaihi.
To ba tun kan zo ma shi ya wuce wajen.
Eh, tun kafin a haife shi kuma ana maka bishara wannan ɗa mai biyayya ne, zai bi ka, zai wa babarsa.
Allahu akbar. Eh. Na'am.
Walam yakun jabbaran asiya, ba jabberi ba ne, ba mai sabo ba ne.
Eh. Na'am.
Saboda haka kaga addu'ar da yayi ya tashi yana ta sallah.
Na'am.
Zikiru rahmat rabbi abdu Zakariya izna da rabbahu nida'an khafiya qala rabbi habli.
Eh. Nida'an khafiya.
Kaga addu'a ya tayi ya tayi ya tayi.
Eh. Na'am.
Haka a cikin suratul anbiya shi ma kaga Allah ta'ala ya gaya mana ya tashi wa Zakariya izna da rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'ina.
Na'am. تذرني فردا وأنت خير الوارثين. نعم. ووهبنا له وأصلحنا له الزوجة. نعم. يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. نعم.
Kaga addu'a kenan tana da mahimmanci.
Iyaye su fara yin addu'a tun kafin ɗa ya zo. A yi addu'a.
Na'am. Eh.
Kaga akwai waɗanda Allah ya gaya mana annabawa biyar da ya ba su ‘ya'ya, annabawa biyar.
Na'am.
Annabi Dawud.
Allah, kafin mu ji sunan annabawan da suka yi addu'a, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo insha Allah.
Na'am. To, ba masha.
Masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.